Illar ƙarya a rayuwar ɗan adam. Wato mutane da yawa suna ɗaukan kamar idan mutum ya yi ƙarya ba wata matsala ba ne. Ƙarya na daga cikin abubuwa da suka fi cutar da rayuwar ɗan adam. Duk da cewa wasu mutane suna ganin kamar abu ne mai sauƙi ko kuma abu ne da ba wani matsala ba ne ba idan aka duba lokaci guda. Amma a gaskiya ita ce ƙarya tana da mummunan tasiri da zai iya lalata rayuwar mutum, dangantaka, aure, har ma da makomar mutum gabaki ɗaya. A yau mutane da yawa suna fara ƙarya ne daga ƙananan kalamomi don su kuɓuta daga laifi, don su burge wani ko don su samu abin da suke so. Amma abin da ba a lura da shi shine kowace ƙarya tana gina wata sabuwar matsala a nan gaba. Wato na farko shine ƙarya na rusa amana. Ita ce kuma ginshiƙin kowace dangantaka, ko soyayya ce, ko aure, ko abota. Idan mutum ya fara ƙarya, sannu a hankali mutane za su fara rasa yadda daga gare shi. Ko da ya fara faɗin gaskiya daga baya, mutane za su riƙa cewa ko gaskiya yake faɗi yanzu kuwa? Wannan shine farkon rushewar dangantaka. Na biyu, ƙarya tana haifar da rashin kwanciyar hankali. Mutum mai yawan ƙarya baya samun natsuwa, kullum yana cikin tsoro kada a gano shi, kada a kama shi, kada a tona masa asiri. Wannan yana sa zuciya ta dinga shiga cikin damuwa ko kuma ta dinga rasa dariya a fili. Wato ƙarya tana lalata suna da kuma daraja. Suna wani abu ne mai wahalar ginawa amma kuma mai sauƙi ne wajen rushewa. Idan aka san mutum da ƙarya, ko da ya canza, mutane za su dinga masa kallon wannan maƙaryacin. Sannan kuma abu na gaba shine ƙarya zai iya rasa girmamawa, amincewa, dama a rayuwa ko kuma aiki. Ƙarya tana jawo rugujewar soyayya da aure. Aure ko soyayya da aka gina a kan ƙarya ba zai taɓa daɗewa ba. Lokacin da gaskiya ta fito, yakan zama kamar dutse da ya faɗi kan gini. Yawanci hakan yana kawo saki, rabuwar masoyi, rikici mai tsanani a gida ko kuma a wurin aiki. Ƙarya tana jawo saɓani da kuma rikici. Yawanci husuma tana kawo husuma da faɗa tsakanin mutane da yawa. Ana farawa ne daga kaɗan, daga baya kuma sai ya koma babba. Na haka ƙarya ba shi da amfani. Ya kamata a ce mutane mu gane, mu daina yin ƙarya. Idan mutum na biyu suna rayuwa tare kuma ɗaya yana ƙarya, dole ne sai an samu rashin fahimta, rashin jituwa a tsakaninsu. Ƙarya tana canza halin mutum. Idan mutum ya saba da ƙarya, sannu a hankali yakan daina jin nauyin laifi. Wannan yana sa ya riƙa ganin ƙarya kamar abu ne na al'ada har ya sa ya kasa gane kyakkyawan hali da ya kamata ya yi a kai. Ƙarya tana iya kai mutum ga babban matsala. Wasu ƙarya kan jawo asarar aiki, matsalar doka ko ma tsananin damuwa na zuciya, domin sau da yawa ƙarya tana buƙatar wata ƙarya ta bi ta. Sannan kuma ƙarya ba ƙaramin abu ba ne. Ko da ta fara da ƙananan abubuwa, to tana iya yin girma. Tana iya ta zama babban matsala da za ta lalata rayuwar mutum gabaki ɗaya. Gaskiya ko tana da zafi a farkon ji, ita ce hanya mafi aminci da take kawo zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma daraja a rayuwar mutum. Ka riƙa tambayar kanka kafin ka yi ƙarya: Shin wannan gaskiyar za ta cutar da ni fiye da yadda zan yi ƙarya da za ta cutar da ni nan gaba? Idan kana son, zan iya maida.
Illar kallon rayuwar wasu da mantawa da taka. Wato a yau mutane da yawa sun faɗa cikin wata matsala da ke hana su samun farin ciki da kwanciyar hankali. Wato yawan kallon rayuwar wasu tare da mantawa da tasu rayuwar. Mutum zai shafe lokaci yana bibiyar yadda wasu suke rayuwa, irin gidaje da suke zaune, motoci da suke hawa, kasuwanci da suke yi ko kuma irin nasarori da suka samu. Amma ya kasa duba nasa halin da yake ciki da kuma abin da zai yi domin ya inganta rayuwarsa. Kallon rayuwar wasu ba laifi ba ne idan manufar ita ce kai ma ka koya yadda za ka yi ka samu ƙwarin gwiwa. Amma idan ya koya maka kishi, hassada ko kuma jin cewa rayuwarka ba ta da amfani saboda ka ga wasu sun fi ka samun nasara, to hakan yana da illa sosai. Yana sa mutum ya rasa godiya ga ni'imomin da Allah ya ba shi. Maimakon ya ga abubuwan alkhairin da yake da su, sai ya riƙa ganin abin da bai da shi kawai. Ɗaya daga cikin Manyan matsalolin da ake kallo yanzu a rayuwa wasu shine rashin kwanciyar hankali. Mutum zai dinga damuwa saboda yana kwatanta rayuwarsa da na wasu. Duk abin da ya samu ba zai gamsar da shi ba, saboda idan ya ga wani ya fi shi, sai ya ji kamar bai kai komai ba. Wannan tunani yana haifar da baƙin ciki da kuma damuwa a cikin zuciya. Haka kuma kallon rayuwar wasu yana kashe irin mutum. Maimakon ya mayar da hankali wajen gina nasa rayuwar, sai ya zama mai yawan magana a kan rayuwar mutane. Wasu ma sun fi sanin abin da ke faruwa a rayuwar wasu fiye da nasu su kansu. Wannan yana sa lokaci ya ɓata ba tare da ya san lokaci ya ja a tattare da shi ba, kuma bai san yadda zai ya cimma nasa manufar ba. Wani lokaci kuma abin da ke gani a rayuwar wasu shi ke sa mutum ya manta da tasa rayuwar, musamman ma a wannan zamani da kafafen sada zumunta. Mutane suna farin ciki da nasara ne kawai, ba sa nuna wahalhalun da suka sha ko kuma matsalolin da suke ciki. Saboda haka mutum zai ga hotuna da bidiyo ya ɗauka cewa rayuwar wasu cikakkiya ce, alhalin kuwa su ma suna da nasu ƙalubalen. Illar wannan hali tana iya kai mutum ga hassada. Idan ya ga wani yana samun ci gaba, sai ya fara jin zafi a cikin zuciyarsa maimakon ya yi masa fatan alkhairi. Hassada kuwa tana cinye kyawawan ayyuka kuma tana hana zuciya samun salama. Mutum mai hassada baya jin daɗin rayuwarsa saboda kullum yana kallon abin da wasu suke samu. Haka kuma yawan kwatanta kai da wasu yana rage yadda da kai. Mutum zai fara ganin kamar bai da wata baiwa ko kuma bai da wata ƙima. Yana manta cewa Allah ne ya halicci kowa da irin nasa ƙaddara da baiwar da Allah ya bashi. Ba dole ne tafiya ta zama iri ɗaya ba da na wani. Kowa yana da nasa lokacin da kuma nasa jarabawa. Ya kamata mu fahimci cewa rayuwa ba gasa ba ce. Allah ya rarraba wa kowa arziki, lafiya, ilimi da kuma sauran ni'imomi yadda ya ga dama. Abin da ake buƙata shine mutum ya yi ƙoƙari, ya yi addu'a, ya gode wa Allah sannan ya mai da alkhairi kan gyara rayuwarsa. Idan ka shafe lokacinka kana kallon rayuwar wasu, za ka rasa damar gina taka rayuwar. Maimakon ka damu da abin da wasu suke da shi, ka tambayi kanka: me ka yi yau domin ka inganta rayuwarka? Wane buri kake son cimawa? Wane kuskure kake buƙatar gyarawa? Waɗannan tambayoyi su ne za su taimaka maka ka ci gaba, ba wai yawan bibiyar rayuwar wasu ba. A ƙarshe, mutum mai son farin ciki da nasara ya kamata ya daina yawan kwatanta kansa da mutane, ya gode wa Allah kan abin da yake da shi, ya yi ƙoƙarin wajen neman abin da bai da shi ta halal, sannan kuma ya yi wa kowa fatan alkhairi. Idan ka mayar da hankalinka kan rayuwarka maimakon rayuwar wasu, za ka samu kwanciyar hankali, ci gaba da kuma farin ciki da kake nema. Allah ya sa mu kasance cikin masu godiya da masu amfani da lokutanmu wajen gina rayuwarmu. Amin, na gode.